Ni dai kafin dai mu gama, muna son mu samu mu tabbatar cewa Najeriya ta dawo yadda take a da, zaman lafiya a ko'ina. In muka samu wannan, to ni alhamdulillah ya taimake mu. Kuma muka gama aiki, ko ina dai za mu samu mu ci gaba ma jama'a, don abin da muke jin daɗi in taimake jama'a a ko me muke yi, ko cikin soja ko wajen soja. Addu'a na kenan.
Najeriya za a yi rashin babban hafsa sojojin da
Musamman ma arewacin Najeriya da mu da muke nan jihar Borno, mun yi rashin jarumi.
Da sojoji suna zaune ne sai an kawo musu farmaki su kawar da kansu, in sun yi ƙoƙari su fitattake su zuwa bayan gari su kuma su zauna. Amma daga zuwansa ba wai sai sun zauna ne an kawo musu farmaki ba, suke fita su farauci 'yan ta'adda din.
Yau har ya kai matsayin da Boko Haram bai isa ya zo bakin Muna gareji ya ajiye bomba. So kaga wannan ci gaba ne. A baya kan ya zo, in an ce ka bi hanyar Muna ka je Ngom, hankalinka tashi zai.
Ka lura irin fatan da ake masa a nan arewa, ba an taba jin wani soja ya bar position din da yake mutane suna yaba masa kuma suna masa fatan alheri irin na Janar Christopher Musa ba.
Fatana shine Allah ya buɗa masa, Allah ya bashi hanyar da zai ci gaba da taimakawa jama'a.
Burin soja du mu samo 'yanci, a daina ta'addanci, kar ku ja da ƙarfin soji, cikin gida ko daji, yara za mu leƙa jaji, amma ku ɗan ja birki, wa muke yi wa waƙar ne. CDS Christopher Musa, ɗan kishin ƙasa bai ja baya, zaki mai shirin ɗaukar fansa akan duk ɗan ta'adda.
Jagoranci shine ginshiƙin nasarar kowace al'umma. A fagen tsaro, jagora mai hangen nesa shi ke ɗora ƙasa akan turbar zaman lafiya mai ɗorewa. Janar Christopher Gwabin Musa, babban hafsan tsaron Najeriya, ya kasance jagoran da ya sauya fuskar rundunar tsaron Najeriya. An naɗa shi a matsayin babban hafsan tsaron Najeriya a ranar 19 ga watan Yunin shekarar 2023 bisa amincewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tun daga wancan lokacin, Janar Christopher Musa yake nuna bajinta wajen gina runduna mai ƙarfi da ta ƙunshi ƙwararru ko masu sadaukarwa ga kare martabar ƙasarsu. Kafin wannan matsayin nasa dai, ya taɓa jagorantar atisayen Operation Haɗin Kai a yankin arewa maso gabashin Najeriya, inda ya tabbatar da cewa zaman lafiya ya dawo a birnin Maiduguri da kewaye da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya.
Christopher Gwabin Musa, gaskiya a farkon zuwan shi ba mu ma expecting zai boosting na morale mu ba. Mu muna yaƙi lokacin ba, amma ba mu daman facing sauran abokanan ta'addanmu da wasu makamai. In an gan mu da wasu makamai ma, har ana ganin kamar mu din ma ta'addanci za mu yi. So ya ce to ya 'yan ta'adda za su ɗauki AK, kuma yaran da suke tsaron kasa ba za su zanna ɗauki AK? Abu ɗaya kawai za a yi mana cross checking na a kimiyyance, a duba hankalin mutum ya kai a bashi. So mun kashe Boko Haram sai mu ɗauki makami, in muka yi aiki sai mu dawo musu da shi. Tun da muka fara abin da muna zuwa mu dake su a kan mu dawo, mu bi su jeji mu dawo. Yau har ya kai matsayin da Boko Haram bai isa ya zo bakin Muna gareji ya ajiye bomba.
An san Janar Christopher Musa bisa gudanar da tsari, gaskiya da kulawa da jin daɗin sojoji da kuma al'umma baki ɗaya. Wannan haɗin kan da ake samu tsakanin sojoji da fararen hula dai ya zama tubalin nasarar yaƙi da ta'addanci a Borno da ma sauran yankuna da ke da ayyukan ta'addanci a arewa maso gabashin Najeriya.
Lokacin da yake theater commander, shine theater commander na farko tilo wanda ya taɓa buɗe ma farar hula tiyata ɗin gaba ɗaya. Shine har ya ba mu dama muka kai mai ziyara a gaban hafsoshinsa da kuma ma'aikatansa duka, ya karɓe mu hannu biyu ya saurare mu. Tun da aka kirkiro theater command, shine na farko wanda ya buɗe mana irin wannan hanya, ya ba mu irin wannan dama na sauraron mu.
Janar Christopher Musa ya fahimci cewa yaƙi da ayyukan ta'addanci ba ya iyakance ga bindiga kawai ba. Akwai buƙatar ɗaukar wasu matakan tattaunawa da wayar da kai. Wannan ne yasa hangen nesan nasan ya bayar da ma'ana.
Ɗaya daga cikin abin da ya yi a cikin zamansa a nan shine wato amfani da jama'a da kuma amfani da basira wajen daƙile wa'annan faɗe-faɗen da ake yi. Ya gani cewa lalle in akwai sulhu a ciki za a samu maslahan wannan abin da ake ciki, wanda aka samu wajen Boko Haram sun fi 100,000 da wayanda aka kama da masu yin yaƙin suka ajiye makaminsu suka dawo da gwamnati.
Masu ruwa tsaki a cikin al'umma, ciki har da masu riƙe da sarautun gargajiya, sun yaba da irin kishin ƙasa da hangen nesansa.
Dan lokacin da yake nan, wallahi ƙofofinsa yake a buɗe dare rana a gare mu, saboda mu bashi duk irin labaran da yake ganin zai taimaka wajen kawo zaman lafiya.
Yawanci dalilin zuwan sojoji dangane da kwantar da tarzoman 'yan Boko Haram, wato sun razana mutane da dama, amma da ya zo sai muka ga sauyi ne wanda alal hakika a cikin sharuɗan aikinsu ma ba a yadda soja ya razana ɗan ƙasa wanda bai da laifi ba. To ta shine muka san da wannan.
Kuma mutane ba su manta ba, lokacin Christopher Musa yana theater commander na Borno, ba attack a Borno, kuma duk attack da an kawo ana nasara, kuma duk fitan da aka fita operation muna nasara a kai. Ya rungumi kowa da kowa.
Mun ba shi shawarar da yawa, ya ɗauki shawarwarin kuma ya yi amfani da su ƙwarai, mun ji daɗinsa.
Yana ɗaya daga cikin ababen da Allah ya gani ya ɗaga shi daga matsayinsa na nan ya kai shi matsayi wanda ya fi shi na gaba, har ya zamanto hafsan hafsoshin Najeriya.
Tun bayan zuwansa matsayin babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya dai, Janar Christopher Musa ya ɗauki nauyin tsara sabbin manufofi da haɗa dukkanin hukumomin tsaro domin cimma buƙatar da ke akwai, ya kuma ƙarfafa horo, walwala da jin daɗin sojoji, domin ya san cewa nasara tana farawa daga irin yadda aka karrama su.
Da ya tafi Chief of Defense Staff, shi ya sake ankarar da mu, nuna mana cewa tun da kuna da state da yawa a ƙarƙashin ku, kuma ku sashi ku tashi ku bi state state nan gaba ɗaya, ku nuna musu tun da kuna headquarter JTF, ku nuna musu ba abin da na koyar muku na gaskiya su yi shi don su fatattaki duk wani ɗan ta'adda, su kawo zaman lafiya. Wa'annan jajirtattun hafsan sojojin su muke buƙata. Mu dai babban addu'ar mu da za mu yi mai, Allah ya bashi abin da ya fi CDS a gaba. Saboda kullum a rayuwa idan ka ga mutum ya abin kirki, Allah ba zai bashi ya mummunan ƙarshe ba.
Kuma abubuwan da ya faru tsakanin Nijar da Najeriya, ya tsaya tsayin daka ya ga cewa an kawo aiki na gari, professionalism a ciki. Wannan gani ne wanda muke gani gaskiya jajircewansa ne, wanda inda wani ne watakila da an shiga watakila wani yaki kuma daban tsakaninmu da wasu ƙasashe.
Abun ma kama yana nunawa cewar irin dangantakarsa da mutane da yadda ya riƙe jama'a, har ma kamar ma fatan siyasa ake masa ya shigo siyasa. To kaga wani abu farin ciki ne, baka bar wuri ana cewa Allah ya wadaranka ba, ana cewa ana mar fatan alheri. To mun yi farin ciki ƙwarai da gaske.
Ina fata kuma Allah ya daɗa buɗa mai wata dama wanda zai samu kuma har yanzu abubuwan da yake faɗa sai a ce wai ai babba bai kamata ya faɗi haka ba. To bai faɗa ba, wa zai faɗa? Mu ba mu taɓa ganin irin wannan ba a soja.
Najeriya za ta ci gaba da alfahari da Janar Christopher Gwabin Musa, wanda ya kasance gwarzon soja ne mai hangen nesa kuma haziki kuma ginshiƙin zama lafiya.
Four-star General, kai ne naji. Christopher Musa, Christopher Musa, hayya. Haka. I. Christopher Musa, Christopher Musa, hayya. Christopher Musa, Christopher Musa, hayya. Ga mazan gaske kenan, ɗan riƙe bindigan nan, ɗauki kakin ka sanya maza doshe gun 'yan ta'adda. Ka yi aiki da gaske, an yi shaidar ka take, baka bacci kana yin aiki safiya ko maraice. In ka zaro idanu, kai shigo za su gudu. Chief of Defense Staff, sarkin yaƙi, mun ji sunan ka yanzu. Sako ga su 'yan ta'adda, ko su bar yaɗa barna, ko surrender ko mutuwa, ka ce guda ɗai su zaba. Four-star General zo,